Ɗaya, mun tabbatar cewa mu ba za mu iya mu kaɗai ba ba tare da Allah ba, kuma Allah na tare da mu.
Haka.
Na biyu kuma muna buƙatan haɗa hannu, haɗa kai da jama'a.
Na'am, na'am.
Da muna son jama'a su san cewa wannan abun da muke yi ba mu kaɗai ba ne.
Haka.
Kowa na da abun da ya kamata shi ma ya sa a gaba, inda mun sa tare muka zauna muka aiki za mu samu nasara.
Ya taimaka.
Na uku kuma muna roƙon mutane su san cewa akwai miyagun mutane cikinmu da kuma suna hulɗa da waɗannan mutane, shi yasa abubuwan nan ke ƙaruwa. Suna ganin kamar suna samun kuɗi, suna samun menene, ba san kuma kuɗin jini ake samu.
Haka.
A duk abubuwan da suke so, shi yasa muke kullum wani lokaci muna roƙon mutane kada a taimaki waɗannan miyagun mutane. Babu yanda ya kamata a taimake su, suna kashe mutane a banza, suna kashe mutane ba imani, mutane kada su haɗa kai tare da su a cikin aikin da muke yi. And don muna son ƙasar mu ta ci gaba, musamman nan arewa. Duk mun girma yadda kai magana, mun girma a Sokoto, ba mu san waɗannan matsalolin daban-daban.
Kare, na'am, na'am, kare.
So abun mamaki ne mu ga cewa kuma abun bakin ciki ne mu ga cewa mu 'yan arewa muna ma wannan akan kanmu, muna kashe kanmu da abubuwan da ake a ciki. A ƙasa gaba ɗaya kowa kuma ya kamata ya haɗa hannu mu tabbatar cewa mun tsayar da wannan abu, kuma za mu iya yi don Allah ya ba mu ikon da za mu iya yi shi.
To ka shigo da wannan tunani, dabarun yakar ta'addanci da harkokin tsaro da kuka yi amfani da su a arewa maso gabacin Najeriya su ne ka shigo da su, kuma ka zo ka tarar da matsalolin arewa maso yammacin Najeriya yanzu ya fi na gabas na inda ka fito can. Alhamdulillah abubuwa sun ɗallafa. Bari mu koma daga ƙasa, shekara ɗayan da ka yi zuwa yanzu nan, ga mun wasu daga cikin nasarorin da kake jin an samu da kuma ƙalubalen da aka fuskanta daga lokacin.
To na farko dai za mu ce mun gode Allah da muka ga abubuwa bayan da suke da ba da muka shigo. Muna samun zaman lafiya wuraren da da ake da matsala, yanzu duk wurare na kwanciya, ba dai mun samu yadda muke so ba, amma dai muna ci gaba. Wannan irin wannan abu in ya fara, kyawun shi kada a bari ya fara. A cikin kuskuren da aka yi kenan da aka bari ya zama masifa tun farko.
Tun farko ma.
Da an rigakafin an hana shi daga faruwa, to kaga da ya taimake mu, amma ya riga ya faru kuma muna cikin ta yanzu. So abin da shi yasa muke son yanzu kowa ya haɗa kai da gwamnati da 'yan tsaro duka mu yi aiki mu tabbatar cewa wannan abun ya tsaya. In ka ga da yanda suke tafiya suna fitowa yanda suka ga dama suna abubuwan da yanzu duk ya ragu. Za mu ci gaba da kuma duk yaran da aka kama a makarantu a knowledge kuma mun fitar da su kuma mun dawo da su. To abin da muke ciki muna son abun nan ya tsaya yanda manoma za su koma, wanda aka kore su daga gidajensu su koma, kowa ya koma, kowa zaman lafiya a ko'ina. Abin da muke roƙa kenan.
Idan ka dubi yawan aikin da ke gabanka da wanda aka yi a baya, ka dubi gaba, za ka ce daga cikin kashi 10 na matsalolin tsaro da ake fuskanta, kashi nawa ya rage a magance zuwa yanzu?
To kasan abun ne wannan matsalan da muke da shi ba kamar yadda ake yaƙi na da da ba ne. Na da kasan ƙasa da ƙasa ne.
Na'am.
To yanzu wannan kana yaƙi da mutanen da ke cikin gida. Ba wai an san su ba ne, yawancinsu suna son farin kaya ne kuma suna ciki. Waɗansu kuna hulɗa da su ma baka san cewa don ra'ayin mutane ne. To amma yanda muke yi yanzu mun ga cewa especially waɗannan masu ɗaukan mutane abin ya zama musu kasuwanci. Kuɗi kawai suke nema ba kuma an kuma ba su damu kowa suka kashe ba. To a cikin mu muna ganin cewa yanzu mun nisa, yanzu za mu kai wajen 60, amma muna son mu ɗaga abu mu samu success, mu samu nasara da zai kai cewa ko ina kowa zai iya bacci yadda ya kamata, kowa zai iya zuwa, yara za su je makarantunsu ba tare da an dame su ba, matanmu za su iya zuwa asibiti ko kasuwanci ba tare da an damu ba. Abin da muke yi kenan.